Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadnab na marubuciya Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda murmushin da ya fi kuka ciwo ya yi a ransa yana ayyana sai dai ta ji tarewar matarsa. Tana dire wayar Sadiq na shigowa, yana kallon idanunta ya ji sam bai ji daɗi ba. Don sai yanzu da ya ganta ya tuno da abin da ya faru. Murmushin da ta sakar masa ne ya ba shi mamaki, cikin kissa ta ce, ya jikin antin nawa? Momi ce ba lafiya shi ya sa na taho, ba dai wata matsala ba ce ba ko? Sosai ya ji daɗin maganarta, cikin nuna damuwa ya ce, subhanallahi, me ya samu momin? Ta ɗan yatsuna fuska ta ce, ɗan zazzaɓi ne kawai, shi ne kuma kika yi kuka maimakon ki mata addu'a? Kina min asarar hawaye fa, jibi yanda kika ɓata min fuska da hawaye. Ya ce yana ɗauko tissue, sai da ya goge mata fuska tsaf. Kana ya yi mata sallama ta raka shi har part ɗinsa. Tana yi masa kissa sosai. Ta nuna damuwa sanda ta ji abin da ya samu Nafisa. A ranta tana cewa ina ma karyewa ta yi, da sai ta fi jin daɗi wallahi. Shi ko sosai ya ji daɗin damuwar da ta nuna a kan Nafisa, har ma sai da ya nuna. Kwanci tashi ba wuya wajen Ubangiji, yau daɗi gobe akasin haka. Cikin ikon Allah Aisha ta cika wata 2 a gidan Sadiq. Yau ya kama girkin Aisha ne. A gurguje Nafisa ta yi dinner ta koma part ɗinta. Duk da Sadiq ya so ta zauna su yi hira amma Duk da Sadiq ya so ta zauna su yi hira amma ta nuna masa bacci za ta yi saboda wata irin kasala da take ji a 'yan kwanakin nan. Ga yawan tashin zuciya. Ko yanzu ma Allah-Allah take ta ƙarasa toilet, tana shiga ta shiga kela amai. Sai da ta amayar da duk abin da ta ci tas. Cikin ƙarfin hali ta gyara toilet ɗin kana ta yi wanka a daddafe ta fito ta zura sleeping gown ta kwanta tana mai da numfashi. Wani ɗan zazzaɓi na kama ta. A wahalce ta yi baccin. Bayan ta kashe AC ɗakin ta ƙudundune jikinta da ƙaton bargo. Ko da ya zo duba ta ya ga tana bacci sam bai tashe ta ba, juyawa ya rage mata hasken ɗakin. Aisha da ta ci wata arniyar sleeping gown shara-shara komai nata ana gani. Sadiq yana shigowa ta shiga aika masa da saƙonni masu wuyar fassara. Tuni ya biye mata suka shiga aika wa juna saƙonni. Sadiq ya ji wani irin daɗi yana ziyartar shi da bai san Aisha da shi ba. Tuni ya shiga yi mata ihu yana yi yana kiran Nafisa. Aisha kuwa dama wuni ta yi shan magungunan da Momi ta aiko mata. Shi ya sa yau Sadiq ya birkice mata. Kamar a mafarki ta ji yana kiran Nafisa, don ita ma yau abin ya mata sweet ƙwarai. Kambu! Aisha ta lailayo wani uban ashar tana hankaɗa Sadiq da ƙarfinta. Ta diro daga kan gadon zuciyarta na tafarfasa. Zuciyarta na tafarfasa kamar za ta fito don azabar kishi. Wace tsinanniyar 'yar iskar kake kira min kana tare da ni kana more ni? Sadiq da bai san me take nufi ba, don shi sam bai san me yake cewa ba, cikin mamaki ya kalle ta ya ce, look baby, wai menene? Kuka ta fasa cikin ƙunar rai da tafasar zuciya ta ce, kar ka raina min hankali mana, ban san me nake ba. Kar ka raina min hankali mana, ban san me nake yi ba. Wato kana tare da ni kana kiran 'yar iskar matarka ko? Mamaki ya kama shi, a ransa yana mamakin me yasa sam baya iya control ɗin kansa akan Nafisa. Ya san ƙwarai bai kyauta wa Aisha ba, don haka ya shiga lallashinta yana ba ta haƙuri. Amma Aisha ta rufe ido ta ringa zuba masa rashin mutunci, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ya daka mata tsawar da ta sanya ta nutsuwa. Cikin huci Sadiq ya ce, ke wace irin mace ce? Ni nan da kike gani ba kowa nake ba wa haƙuri ba, amma har na zauna ina lallashin ki, ina ba ki haƙuri kina ƙara zagin Nafisa, ita ta yi miki laifin? First and last, duk randa na kuma ji sai ranki ya yi mummunan ɓaci. Yana gama faɗa fu ya wuce cikin tsananin fushi. A falo ya zauna ya dafe kansa da ke sara masa kaɗan-kaɗan. Ya sani bai kyauta wa Aisha ba, amma ya zai yi, ba laifinsa ba ne. Yana jiyo yadda take kuka har tana shiɗewa sosai yake jin sa a ransa. Amma gwara ya bar ta ta san irin kalaman da za ta ringa faɗa wa miji in ranta ya ɓaci. Aisha ta daɗe rabon da ta yi kuka irin na yau, ta shiga tunani.
Tunda ta shigo gidan, rana kaɗan ne ranta ba zai ɓaci ba. Babban baƙin cikinta ma yadda koyaushe Sadiq ya fi zumuɗin kasancewa da Nafisa. A haka baccin wahala ya sace ta, tana yi tana ajiyar zuciya. Kiran sallar farko ya tashi daga bacci ya shigo bedroom ɗin. A yanayin da ya ga Aisha sai ya ji wani tausayinta ya tsarga masa. Dan da ganin kwanciyar da ta yi ka san ba ta daɗi ba ce. A hankali ya tashe ta, tana buɗe ido da shi ta fara tozali. Yadda ta ga fuskarsa sai da gabanta ya faɗi, wani tsoronsa da shakkarsa suka kama ta. Ta yi azamar janye idanunta a kansa tana miƙewa, "Ki tashi ki yi sallah," ya ce mata ba yabo ba fallasa. Dan duk da yana jin tausayinta ba zai nuna mata ba, sai ta gyara lafazin bakinta. Sai da ya shiga ɗayan bedroom ɗin ya yi wanka kana ya yi alwala ya nufi part na Nafisa. Ya yi mamakin rashin ganinta a kan sallaya. Ransa ya basa ba lafiya ba. Hakan ce kuwa don samun ta yi ta ƙudundune a bargo sai rawar sanyi take, tana nishin wahala. Hankalinsa ya tashi sosai ya tallafo ta a jikinsa. Ya subhanallah! Ya furta a ruɗe, jin wani hucin zafi a jikinta. Ya shiga jera mata sannu, jin ana kiran sallah ne ya sa cikin ƙarfin hali ta ce, "Wani, ka tashi ka tafi masallaci, ba wani abu ba ne, kawai zazzaɓi ne." Tursasa shi ta yi ya fita, bayan ya jaddada mata kar ta tashi. Ta gyaɗa masa kai tana a dawo lafiya. Ana idar da sallah ya shigo, jin kakarinta a toilet ya sa shi nufar ciki. Jin kakarinta a toilet ya sa shi nufar ciki da hanzari. Durƙushe ya same ta tana ta kakarin amai. Kasancewar ba komai a jikinta ya sa ta wahala. Kasancewar ba komai a cikinta ya sa ta wahala sosai. Nishi kawai take tana hawaye. Cikin tsananin tausayinta ya yi mata wanka kana ya ɗauko ta ya sa mata doguwar riga ya shimfiɗa mata darduma. Sai da ya zaunar da ita sannan ya koma banɗakin ya gyara shi tas. Yana fitowa tana idarwa. Fresh milk mai sanyi ya ɗauko mata ya shiga bata a baki. Ko rabi ba ta yi ba ta soma kakarin amai. Tana ture shi yana sake rungume ta. Haka ta amayar da fresh milk ɗinta da ta fara sha. Gaba ɗaya ta yi laƙwas da ita, fuskar nan ta yi fayau, sai uban haske da ta ƙara. Sai da ya zare rigar jikinsa da ta ɓaci ya kai washing machine, kana ya ɗauke ta. Sabon wanka ya sake mata ya nannaɗo ta a towel. Kwantar da ita ya yi a kan bed, shi ma ya je ya yi wanka. Ganin 7 ta yi ya sa shi kiran family doctor ɗinsu. Sanar masa ya yi yana kan hanya zuwa asibiti amma zai fara biyowa nan. Falo ya dawo da ita tana jikin shi. Likitan ya shigo, ‘yan tambayoyi ya mata tana ba shi amsa. Cikin sanyin murya da jin jiki. Allura ya mata ta zazzaɓi kana ya ɗebi jininta don a gwada a ga me yake damunta. Ba laifi ta ji ƙwarin jikinta kaɗan. Ta daure ta rarrashi Sadiq ya je ya shirya ya tafi ofis. Sam bai so ba amma haka ya tafi, ganin yadda ta damu da hakan. Momin Aisha tana zaune tana karkaɗa ƙafa cikin jin daɗi take duba alert ɗin da ya shigo account ɗinta, wanda Alhaji ya turo mata. Kana ta ƙarewa falonta kallo, yadda aka sake mata komai aka gyara gidan. Sai hura hanci take tana jin daɗi tana kuma murmusawa. Shigowar motoci ne ya sa ta ɗan dakatawa da tunanin da take. Sama-sama take jiyo hayaniya haɗe da guɗa. Tamkar a mafarki ta ji guɗar na ƙara kusanto ta kusa. Cikin azama ta miƙe ta yi waje, turus ta yi sakamakon ganin dandazon mata 'yan gayu kowacce ta kashe ɗauri sai guɗa suke suna yada habaice-habaice. Cikin mamaki Momi ta kalle su kafin ta sheƙe da dariyar rainin hankali ta ce, "Ku kuma waɗanne banzaye ne kun zo kun cika mana gida da guɗa. Hala ɓatan kai kuka yi ko? Wato kun ga danƙareren gida shi ne za ku shigo kuna yi wa mutane hauka ko? Na ba ku minti 1 ku tattara ina ku ina ku ku fice min daga gida. Gayyar matsiyata kawai." Ta ƙarashe tana watsa musu mugun kallo. Ƙawar Hajiya Rabi, tsohuwar matar daɗin Aisha kenan, ta kalle ta sheƙeƙe kana ta saki guɗa cikin ƙular da mutum. Ta ce, "Haba Saratu, me kike ci na baka na zuba? Ba ɓatan kai muka yi ba. Ungulu ce ta dawo ainihin gidanta na tsamiya. Bari na yi miki gwari-gwari. Uwar gidanki ce yau Allah ya yi ikonsa ta dawo. Kuma insha Allahu mutuwa ce za ta kuma fitar da ita. Makircin mutum ba dai tasa ba." Jikin Hajiya Saratu ya ɗauki rawa tana jin kamar a mafarki take. Ta ɗauki ɗan yatsanta ta ciza da ƙarfi, ta tabbatar fa ba mafarki ba ne ba. "Kun ga, ku shige mana da matar gida. Mun zo mun tsaya a kan hanya mana." Wata daga cikin 'yan rakiya ta faɗa. Shewa suka saki suna ci gaba da guɗa.
Da sauri Hajiya Saratu ta tare gabansu. Cikin tsananin fushi da huci ta ce, babu wata matsiyaciyar mata da za ta shigar min gida. Wallahi ba a yi ta ba. Matar da ta yi magana ɗazu ta taso a fusace ita ma, don dama ta daɗe tana jin haushin Hajiya Saratu. Ta bangaje ta ta kifa, su kuwa suka wuce da amarya suna yi suna guɗa. Sai da ta yi wa Momi 10 missed calls ba ta ɗaga ba, ta zauna taɓas a gefen bed tana saƙawa da kwancewa. Wani tunani ta yi, da sauri ta ɗauki wayarta ta kira Halimsi. Bugu biyu ta ɗauka. Cikin muryar da ta sha kuka Aisha ta ce, ƙawata, ina cikin matsananciyar damuwa da matsala. Daga can Halimsi ta ji wani mugun daɗi a ranta, amma sai ta maida muryarta kalar tausayi ta ce, what babyn Sadiq, wace matsala ce da ke haka? Ba za ki gane ba. Wai fa matarsa ce ke da ciki. Halimsi ta saki gudar farin ciki haɗe da shewa. A fusace Aisha ta ce, look baby, ba na son irin wannan halin naki. Ya zan faɗa miki ina da matsala kuma ki min dariya? Mahaukaciya kika mayar da ni ne? Kin ga, in za ki samo min mafita ki faɗa min, in ba za ki samo ba fine. Ta ƙarashe cikin tsananin huci. Halimsi ta murmusa kana ta ce, haba baby, me kike ci na baka na zuba? Ke a ganin ki wannan ranar shine ranar baƙin cikin ki ko? To buɗe kunnenki ki ji, wannan cikin da kike gani da shi za mu yi amfani mu fidda ta, mu kuma dasa masa ƙiyayyarta. Cikin tsananin mamaki Aisha ta ce, ta yaya? Kin ga ko yanda yake tsananin murna da wannan cikin, sannan ki ce ta hanyar za mu fidda ita? Ke daɗina da ke gajen haƙuri, yanzu ki tashi ki wanke fuskarki. Ki nuna musu tsananin jin daɗinki, kar ki kuskura ki ringa nuna fushi. Na san ki sarai, next target ɗinmu kuma sai na zo nan da 2 days. Shi kenan zan gwada, Aisha ta ce tana katse wayar. Halimsi ta tuntsire da dariyar mugunta har da hawaye ita kaɗai. Kana ta ce, shegiya, mun kusa dawowa yawo tare. Haka kurum ki aure ki bar mu kana kina juya mu. Ai sai dai a yi biyu babu wallahi. Ɓangaren Sadiq kuwa yana dire ta ya zaro wayarsa, jiki na rawa ya danna wa Mami kira. Mami da ke zaune a falo tare da Daddy suna hirarsu ta tsofaffin masoya ta ji wayarta na ringing. Cikin nutsuwa ta ɗaga. Mami na, albishirinki. Mami ta murmusa kana ta ce, goro fari ƙal my son. Mami, bebinki ce ba lafiya kuma wai abincinki take son ci. Mami ta miƙe tsaye zumbur haɗi da cewa, alhamdulillah, yanzu yanzun kuwa za ta ci. Ka kula min da ita da kyau, ga ni nan. Mami ta kalli Daddy cikin tsananin farin ciki ta ce, Alhaji, yau dai Allah ya karɓi addu'ar mu, mun kusa samun wasu jikokin. Hamdala Daddy ya shi ma cikin nuna farin ciki ya ce, kin ga abin da nake faɗa miki ko akan ɗaga hankalinki da kike, komai lokaci ne, yanzu ga shi Allah ya kawo. Haka ne Alhaji, bari na je na shirya mata abincin. Yau da kaina zan taka gidanta. Abinci kala-kala Mami ta haɗa mata wanda ta san mai ciki na so, ta sa aka jera mata cikin mota. Direba ya ja ta ita da Baba mai aikin su. Sosai Aisha ta ba Sadiq mamaki yadda take kula da Nafisa, don motsi kaɗan za ki ji ta ce, sannu anty, me kike buƙata? Ko wani abun za ki ci? Da ire-iren waɗannan maganganun ta siye su, inda Sadiq ya ji wata kimarta da santa ya ɗarsa masa. Nafisa ma ta ji daɗin abin da Aisha take mata sosai. Haka Mami ta shigo ta tadda su cikin tsananin farin ciki. Mami ta rungume Nafisa a jikinta. Cikin tsantsan ladabi Aisha ta durƙusa ta gaida Mami da fara'a. Mami ta ce, lafiya lau ɗiyata, kina lafiya? Lafiya lau, ta ce cikin ladabi, kana ta kawo musu ruwa da lemo. Mami da kanta ta yi feeding ɗin Nafisa, aka yi sa'a kuwa abincin ya zauna bai dawo ba. Sai zuba shagwaɓa take suna biye mata. Mami sosai ta ji daɗin yadda Aisha take wa Nafisa. Haka ta haɗa su ta yi musu nasiha kana ta yi musu sallama. Nafisa har da hawaye sai ta bi Momi. Lokacin da Big Sister ta samu labari, tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don daɗi. Haka aka ci gaba da rainon cikin Nafisa cikin tsananin ƙauna da kulawa. Aisha wataran takan nuna halin, amma in ta tuna zancen Halimsi haka take daurewa. Lokacin Sadiq har wani ɗan tumbi ya ajiye tsabar kwanciyar hankali. Dan dama mai ba da ciwon kan Aisha ce, yanzu kuma alhamdulillah. Momi kuwa kwata-kwata ta kasa gane kan Alhaji Bala. Dan ya bala'in sauya mata, kwata-kwata baya shiga sabgarta. Haka amarya ta ƙarashi kwanakinta 3 ta amshi girki. Momi sosai ta ɗirki maganin mata cikin kissa. Ta rungume Alhaji tana kuka tana ba shi haƙuri. Bisa mamakinta ko gezau bai yi ba. Asali ma ture ta ya shige bedroom ɗinsa. Haɗi da murza key. Momi ji ta kamar ta Runtuma ihu don takaici. Jiki a saɓule ta kwashe ƙafafunta ta nufi part ɗinta. Hankalin Aisha ba ƙaramin tashi ya yi ba jin dadinta ya ƙara aure. To Momi, yanzu ba abin da za ki iya yi kuma? Haka za ki zuba ido kina kallon ta? Hmm, yaro yaro ne. Kin ga yadda dadinki ya ɗau zafi kuwa? Gaba ɗaya fa ko kula ni baya yi. Duk abin da na yi masa baya kallo. Ke, bari in taƙaice miki, dadinki in na cika magana ma tsaki yake ya bar wajen. Shiru Aisha ta yi jikinta a sanyaye tana jin gabanta na faɗuwa ta ce, meye mafita ne Momi? Mafita ɗaya ce, tunda na gwada duk hanyoyin da nake bi bai yiwu ba, ina ga zan zuba masa ido na ga iya gudun ruwansa.